بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, yan uwa, muna yi wa Allah maɗaukacin sarki godiya wanda bisa yarda shi da amincewar shi ya nufaci haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon shi maɗaukacin sarki ya shige mana gaba, ya yi mana muwafaka da dace cikin abin da muka gabatar da wanda za mu gabatar, ya sa ya zama hujja gare mu gobe alkiyama, ba hujja a kanmu ba. Cikin nufin Allah da ƙaddarawar shi, matashiyar darasin mu yau za mu tashi alwasiya bi ta'liqil fawaidi al-kitab. Wannan kuma ƙarƙashin al'amrul khamis da ya ce ta'liqul fawaidi al-kutub. To wannan shine darasi namu na 14 a wannan littafi mai albarka, littafin Ma'alim fi Tariqi Talabil Ilmi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce wal wasiya, wasici, bi ta'liqil fawaid, ta hanyar ta'alikin fa'idoji, ma'ana rubuta wani abin da ka fa'idanta, alal kitab, ka rubuta shi akan littafi, allati ashartu ilaiha anifa, wanda na yi nuni zuwa ga hakan ɗazu. Malam ya ce jarrabtuha, na jarraba hakan, na ga fa'idar. Wa sami'tu anna ghairi jarrabaha, kuma haka na ji wani na wanda ba ni ba shi ma ya jarraba. Da haka fajarribha ant, kai ma ka jarraba. Domin fa'idoji na ilimi ƙayyade su ake ta hanyar rubuta su, wannan gudun kada su kuɓuce maka. To shi malam sai cewa irin waɗannan abeba suna da amfani ƙwarai don ya gwada ya gani. Wa man lam yujarrib laysa ya'rifu qadrahu, fajarrib tajid tasdiqa ma qad dhakarnahu. Malam ya ce wa man lam yujarrib, wanda bai jarraba ba, laysa ya'rifu qadrahu, ba zai san matsayin shi ba, ba zai san kimar shi ba. Fajarrib, ka jarraba, ka gwada ka gani, tajid tasdiqa ma qad dhakarnahu, zaka samu gaskiyar abin da muka ambata maka. Domin rubuta fa'idojin suna daga cikin hanyoyin da ake tsare ilimi tare da taskace su. Fa'iza qara'ta kitaban, idan ka karanta littafi, sawa'un duk ɗaya ne, ka karanta shi ala shaykhin, a gaban wani malami ne, aw qira'atin harra, ko kuma karatu ne tsantsan karatu, abin da zaka sanya littafi kai karan kanka ka karanta. Domin akwai fa'idoji da zaka iya samu a lokacin da kake karatu a gaban malami. Malami zai yi maka bayani ko wasu jawabai wanda za su ƙara fito da ma'anar abin da ake karantawa fili, tare da cewa abin da yake maka bayanin babu shi a rubuce, amma ka san abin zai amfane ka. To wannan dama ce, sai ka yi amfani da ita wajen rubuta abin da ka samu daga bakin malaminka, ko kuma abin da kake cikin karatu sai ka ci karo da shi na fa'ida, to shi ma sai ka yi ƙoƙarin ƙayyade shi, ka yi ƙoƙarin tsare shi ta hanyar rubuta shi. Malam ya ce faharis kullal hirsi, ka yi kwaɗayi matuƙar kwaɗayi, ala an tuƙayyida ma tasma, a bisa tsare abin da ka ji, aw taqra'u, ko kuma abin da ka karanta, min alfawa'idi, na daga fa'idoji, aw ma yamurru alayka min ash-shawaridi, ko kuma abin da ya wuce gare ka na daga ash-shawarid, shine nawadir ko gara'ib, wasu abubuwa ɗaiɗaiku Wanda ba kasafai ake cin karo da su ba, Allahumma illa nadiran. To sai ka ci karo da wannan abin, kana jin tsoron kubucewar ma'anar shi. Wannan akwai bukatan ka babdi ka kayyade wannan fa'idar. Wal fara'idi, da kuma abubuwa masu tsada masu matuƙar muhimmanci. Fa idza atmamta qira'at kutubi, idan ka kammala karatun littattafan da kake karantawa, thumma tasaffahata tilkal fawaid, sai ka bi fa'idoji irin wannan da kake rubutawa, kana ɗagawa feji bayan feji, abin da ka ci karo da shi na fa'ida kaza ka rubuta shi kaza, wanda ka ci karo da shi na fa'ida kaza ka rubuta shi kaza. Satash'uru annaka jama'ata kanzan azima, da sannu zaka ji a jika cewa ka tattara wata taska babba ta ilimi, khasatan musamman iza ja'altaha munazzama, idan ka sanya su a bisa wani tsari, bi haisu tuhkimu tabwibaha, yayin da ka kyautata tsara mata babi bayan babi. Bayan abin da zaka samu na fa'ida wanda ka rubuta wannan fawa'id ɗin don shi, za ka samu wani horo daban na ƙoƙarin tattara ilimi da salon yadda kowane ɓangare za ka fidda mara babi mai zaman kanshi. To kuma ƙwaƙwalwarka na taskace abubuwa irin wannan wanda cikin nufin Allah lokacin da ka so tuna su, kuma za ka iya tuna su cikin gaggawa. Akwai kalmomi da suke masu wahala ne wani sa'in, amma ta hanyar hakan sai ƙwaƙwalwarka ta haddace ma kalmomin, sai ya zama duk lokacin da ka ci karo da ita ka san kalmar kuma ka san ma'anarta. To shine abin da malam ke yi mana tambihi akan shi. Dukan wannan wata zama ce wace ɗalibi ke samu wanda in bai yi hakan ba to lokacin zai zo ya wuce ba tare da ya fa'idanta da abin da ya kamata a ce ya fa'idanta da shi ba. Fa'iza qara'ta kitabaini, idan ka karanta littafi biyu aw thalatha ko littafi uku, thumma allaqta ala janabatiha ma qara'ta min fawaid, sannan sai kai ta'aliki a gefen waɗannan littattafai, sai kai ta'alikin ma qara'ata, abin da ka karanta miyar fawa'idi na daga fa'idoji, thumma lakhastaha, sannan sai ka bi karere karere ka tace, wa nazamtaha, ka kuma tsara su, wa ja'altaha fi daftarin, sai ka sanya a wani littafi, fa yakunu ladayka kathirun min al-fawaid mutanawwi'a. Ƙarshe abin da zai biyo baya sai ya zama gaba gare ka cikin aiki da juhud da kai, kana da fa'idoji masu yawan gaske, mutanawwi'a, nau'i nau'i. Domin lokacin da kake tafiyar ka a littafi wajen karatu, kai kace karatu ko kuna karatu da malam, wasu fawa'id za su iya gittawa masu matuƙar muhimmanci a kowane fanni daga cikin fannonin ilimi. Shi yasa malam ya ce fil mu'taqad, abin da zaka ci karo da shi ko dai a babin aqida, wa fil usul, ko ka ci karo da shi a babin usul, wa fil jarhi wa ta'dil, ko abin da ya shafi al jarh wa ta'dil ɓangaren ilimin hadisi, wa fil nahawi, ko ka ci karo da shi wajen nahawu, wato abin da zai gyara ma harshenka daga barin kusakurai, ka riƙa furuci daidai, wa fi sulukiyat, hatta abin da ya shafi sulukiyat, mun fahimta, wa fil mustala, da abin da ya shafi mustalahil hadis, domin za ka iya cin karo da kowace fa'ida daga cikin fa'idojin waɗannan fannonin na ilimi da ma wasu wanda ba su ba. Mun fahimta? Wannan ka kaddara cewa lokacin da kake karanta littafi na fiqihu, mu ɗauka ala babul misal, za ka iya cin karo da wata mas'ala a cikin littafin fiqihu amma tana da alaƙa da aƙida. Ta iya yiwa tunaninka bai kawo ba, amma lokacin da malaminka ke maka bayani sai ka fahimci ba ko shakka wannan mas'ala ce daga cikin mas'alolin aƙida. A'a, ta iya yiwa a lokacin da kake karatu a littafin fiqihu wani dalili zai hukunta sai jawabi ya faɗo akan aljarhu wa ta'dil. A lokacin da malam ke ƙoƙarin kafa dalili ko hujja na wannan mas'alar a fiƙihance, sai ya faɗi alaƙarta da hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, jawabi ya tafi da tsawo, to har sai aka yi matakin jarrahawa ko tabbatar da adalci. A wani sa'in zaka samu ƙadiyya ce ta nahawu za ta faɗo ciki.
Mumkin ka iya karanta shi da abu kaza, idan ka karanta shi da abu kaza ga yanda ma'anar zai baka, ko kuma ka iya karanta shi da abu kaza ga yadda ma'anar zai baka. Almuhimmu sai ka fa'idanta, fa'idanta wacce take mai yawan gaske. Malam ya ce wa halun majarra, haka abin zai tafi har zuwa ƙarshe ne. Waje allaka daftaran shamilan muqassama, sai ka sanya, wato ka sanya wa kanka wani littafi shamilan wanda zai zamo ya tattaro abubuwa, muqassama, wanda kuma za a ƙassama shi gwargwadon fannonan da kake tunanin za ka tattauna akan wannan fannonan. Bi haisu yakunu fihi qismun lil fawaid al usuliyya, wani ɓangaren abin da ke littafin duk wata fa'ida da ke da alaƙa da usul ita ce za ka tattauna a kanta. Wa qismun lil fawaidin nahawiyya, wani ɓangaren duk fa'idar da ke da alaƙa da ilimin nahawu ita za ka tattauna. Wa qismun lil jarhi wa ta'dil, wani ɓangaren kuma duk abin da ke da alaƙa da ilimin aljarhu wa ta'dil shi za ka taskace. Wa halum majarra, haka ma duk nau'o'an abin da za su biyo baya. Watakila za ka iya cin karo da wasu fawa'id balagiyya na balaga, babu laifi za ka iya rubuta su. Za ka iya cin karo da wasu mas'aloli wanda anan kana son ka duba ma'aunayya na sarfu, babu laifi. A ala'alla za ka iya cin karo da wasu mas'aloli wanda kana ga anan za ka fitar da wasu fa'idoji ƙarƙashin ilimin al'arud wal ƙawafi, babu laifi. Mun fahimta? Ƙarin fahimta ce taka kuma ƙarin taskace ilimi ne. Malam ya ce wa halun majarra. Wa satara annaka tastadi'u an tuhaddira durusan wa muhadarat. Anan za ka samu imkaniya da dama da ƙudura taka wadda kake da akwai, za ka fahimci za ka iya tahabiyar na darussa ba ma ɗaya ba biyu ba. Mun fahimta? Za ka iya tsara yadda za a karantar da su kuma saƙon ya isa. Za ka iya samun ya za ka shirya wata laksha mai fa'ida wadda za a amfana a cikin takaitaccen lokaci. Wannan kuma ta hanyar bibiyar fawa'id wanda kake tattarawa can da can. Wa taktubu buhuthan fi kulli fannin ala hidatin, za ka iya rubuta buhuth, bahasi ba ma ɗaya ba, a buhuthan fi kulli fannin, a kowane fanni za ka samu kana da rubuce-rubuce ala hida. Idan abin da ya shafi nahawu ne, ta hanyar wannan fa'idoji da kake taskacewa sai ka samu ka da wani bahasi mai amfani, zai amfane ka ya ma amfani wani wanda ba kai ba. Abu ne aisar, wani sa'i cikin abin da ka taskace ko ka rubuta, duk da yadda kake ganin kankanta shi, amma saboda fa'idojin da ke ciki, wataran akan wannan rubutun naka wani zai saki alƙalami kuma ya rubutu akai. Mun fahimta? Akwai abubuwan da mumkin za ka kawo su a dunkule, shi idan ya zo zai fasa su sai ya magana filla-filla, ɗoriya akan abin da kai na rubutun, ya zama ya ƙara fahimtar da mutane ta hanyar fito da abubuwan fili. Malam ya ce khasatan anna hadhihi alfawaid, musamman zaka samu waɗannan fa'idojin qallama takunu mawjudatan fi kitabin majmu, ƙaranci ne zaka same su a wani littafi majmu wanda ya tattaro abubuwa. Wa anta qad wajadtaha fi kutubin mutafarriqa, kai kuma yanzu ka samu wannan fa'idojin cikin littattafai mabambanta. Kaga dai ko ba komai, kai ma ka ba da gudunmawa a ilmanci sakamakon abin da ka amfana, kuma yau da gobe wani zai amfana da kai. Shi yasa ɗalibai masu himma wani sa'in zaka samu hatta tafiye-tafiyen su rubutawa suke yi. Daga lokacin da mutum zai yi tafiya, ko ma ina zai je, yakan tafi da zimmar zai iya ganin wani abin da rubuta shi babu ko shakka zai zama fa'ida. To da haka sai ya tafi da zimmar duk abin da ya ci karo da shi wanda akwai bukatan ya rubuta don yana ganin akwai fa'ida a ciki, akwai wani gargaɗi a ciki, akwai izina a ciki, sai ya rubuta. Kai wanda ke da imkaniya ma ya nazami zai nazzama, sai ya fitar da waƙa mai matuƙar ƙayatarwa dangane da abin da ya gani. Mun fahimta? To kuma irin wannan da sannu mutum wani sa'in yake gode wa ayyuka irin wannan wanda ya yi, da sannu mutum ke gode wa ayyuka irin wanda ya yi.
Kuma sannan yakan ƙara wasa fahimtar mutum, don ita ɗabi'an ƙwalwa in ka batta a daskare to za ta ƙara daskarewa, amma idan kana motsa ta, kana wasa ta, to sai ya zama tana samun ci gaba, tana samun taɗawuri. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa aziduka aidan fa'idatan, zan ƙara maka fa'ida, wani amfani bayan wannan, taj'alul ilma, wanda za ta sanya ilimi, la ya tafarraqu min zihinik, ilimin ba zai tarwatse daga barin kwakwalwarka ba, wato sai ya zama ilimi ne kake haddace da shi tare da fahimta a tsari. Da haka wa ya buƙa muyassaran, ilimin zai wanzu a cikin tunaninka, cikin ƙwalwanka, cikin sauƙi, idza aratta tadhakkurahu, duk lokacin da ka nufaci tuna shi zaka tuna. Fa mathalan, misali, idza qara'ata kitaban fi ru'ya wal ahlam, idan kai karatu a cikin littafin da ke da alaka da mafalkayya, abeban da mutum ke iya gani a cikin mafalki, thumma qara'ata kutuban ukhra mutanawwi'a, sai ka karanta wasu littafai daban nau'i nau'i, wa min hadhihi al-kutub, daga cikin wa'ancan littattafai wanda ka karanta, istakhrajta fawaid, sai ka fito da wasu fa'idoji ta ta'allaqu bir ru'ya wal ahlam, wanda suke da alaka da mafalkayya. Faharis kullal hirsi, kayi kwaɗayi matuƙar kwaɗayi, ala an tufriga hadhihi al-fawaid fi jami'i hadhihi al-kutub bi arqami safahati faqat, kayi ƙoƙarin kaɗaitar da wa'annan fa'idojin min jami'il kutubi, cikin duk abin da ka fa'idanta a kowane littafi, sai ka yi amfani bi arqami safahati fakat, nan ba za ka yi ta fejin kowane littafi, inda ka samu wannan fa'ida a littafi kaza a kuma feji na kaza, inda ka samu wannan fa'ida kaza a littafi na kaza a feji na kaza. To za ka yi ƙoƙarin ka rubuta wannan alal ghilafid dakhili, a cikin bangon littafin na ciki, likitabin ru'ya wal ahlam, a wannan littafin, kowane littafi sai ka rubuta fa'idojin da ka samu a cikin shi a cikin bangon littafin daga ciki. Shi yasa za ka samu duk littafin da ya faɗa hannun ma'aikaci, ina nufin ɗalibi mai ƙwazo da himma, to ko a maktabar shi ka je baya nan kana dubawa, za ka iya gane littafin da ya karanta da wanda bai karanta ba. Don wanda ya karanta za ka samu rubuce-rubuce, akwai alamomi da ke nuna cewa littafin da an yi amfani da shi. Amma littafin da za ka je ka iske shi sabo dal kamar yadda aka sanya shi, to alama ce ta cewa hannu bai gita kan shi ba. In ko hannun ya gitta da shi, to wanda ke da littafin mai raunin himma ne, irin wanda zai sai littafi ne ya aje, sai an kwana biyu ya zo ya ɗaga juya takardun kawai ya maida ya aje. Wanda ambato ya gabata, wani sa'in mutum zai sai littafin ya manta da ya sai littafin. Saboda me? Saboda baya karatu, sai kawai ya yi aje, sai ya gan shi a kasuwa wani sa'in sai ya sha'awar littafin, sai ya sake sayi, kuma yana da shi. Wani sa'in sai mutum ya tara littafi biyu ko uku, bai san cewa ya mallake su ba. Mun fahimta? To alal akal duk lokacin da littafi zai faɗo hannunka, kar ka aje shi, wato ka bi shi, ka ratsa cikin shi, ka fa'idanta da muhimman abubuwa. Ko da ba za ka iya karanta shi daga bangon farko har ƙarshe ba, ka bi faharis ɗin shi, ka duba anawin da ke ciki, lallai ka duba wasu gaɓoɓi muhimmai masu matuƙar muhimmanci. Wannan zai haska ma ko da wata rana in kana bincike, tunaninka ya baka cewa akwai yiwuwar abin da kake nema ka same shi a littafi kaza. Mun fahimta? Shine kamar abin da malam ya faɗa, so tari wani sa'in ɗalibi zai aje littafi a wurin shi, da za ka tambaye shi littafi kaza, zai yi tunani, eh, littafin nan fa ina tsammanin ina da shi, in ba mantawa na yi ba, wata rana mun je gari kaza ko mun je sai muna wuri kaza na sai littafin. In ka tambaye shi waye mawallafin, sai ce maka namanci. Alama ce da ke nuna cewa bai karanta littafin yadda ya kamata ya karanta shi ba, amma yana baka labarin ya sai littafin watakila shekara 3 ko 4 ko 5 da suka wuce. Himma ba ta ɗaukakuwa da haka. To shine sai malai yake cewa likitabin ru'ya wal ahlam, littafin da ke magana akan ar-ru'ya wal ahlam. Fataqulu unzur al-i'tisam, misali sai ka ce ka duba littafin al-i'tisam, misali volume na 1, Feji na 121. Wannan misali ne. Ko kuma unzur, dubi a Ilamul Muwaqqi'in, misali volume na 2, feji na kaza da kaza da kaza da kaza. To wannan zai baka dama ka haddace tare da riƙe muhimman abubuwa wajen tattara fa'idoji wanda ka tara. Allah da taddamu. Malam ya ce walan ta'rifa qimata hadha al-hasar, ba za ka san kima da daraja da amfani na tattaro ilimi irin haka ba, illa idza aratta an taqra'a qira'atan mustaqilla, sai idan kana son kai karatu karatu mustaqilla mai zaman kanshi, fi hadha al-mawdu, a wannan mawdu'in. Yanzu abin da kai, kamar abin da malam ya buga misali, ka yi shi a cikin abin da ya shafi ar-ru'ya wal ahlam. To lokacin da kake son ka kaɗe ta karatunka a wannan fannin, in ka ɗauko rubuce-rubucen da ka yi, don yanzu abin da za ka karanta ba tsinta ba ce ta karatu tsakanin can da can, fa'idoji ne da ka fa'idanta da su a cikin littattafai mabambanta, sai ka tattara. To kuma sai ka tsara su akan babi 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 babi. Za ka ɗauko yanzu kana karanta wasu fa'idoji majmu'a murattaba munazzama wanda kai ne ka rubuta su. To kuma za ka amfana a gefe ɗaya, kuma za ka riƙa jin daɗi da nishaɗi da wani karsashi cewa wannan aikin aikinka ne. Musamman da za a yi muwafaka ka gabatar da aikin da kai ga malaminka, ya duba, ya nuna amsuwa da gamsuwa tare da jaddada ma a bisa ƙoƙarin da kai. To wannan zai sake baka dama wani fannin ma ka yi masa haka. To sai ya zama kullum tafiyarka a ilmance tafiya ce ta ci gaba, tafiya ce ta bincike. Sai ya zama kana tafiya tare da bincike, kuma za ka tattara ilimai. Matuƙar ka tafi akan hakan, in rayuwa ta yi tsawo, to za ka samu kana da rubuce-rubuce masu matuƙan fa'ida. Allah ya datar da mu. Fatara annaka jama'ata mutafarriqat, za ka samu ka tattara abubuwa wanda suke a rarrabe, wa allafta baina muktalifat, ka kuma wallafa tsakanin abin da yake muktalifat, mabambanta ne, fi mawdi'in wahid, ka tattara su a wuri ɗaya. Wa iza rattabta kalam, idan ka tsara zance, fil mawdu, a wani mawdu'i, fatara annaka ahatta bi awwalihi wa akhirihi, zaka ga cewa watakila ka tattaro farkon shi da ƙarshen shi. Ma'ana a wannan fannin duk abin da ya kamata a yi magana akan shi, gwargwadon hali ka yi magana akan shi. Duk da yake ɗabi'an masu rubutu akan fannona suna nan tsakanin masu tsawaitawa da masu tsakaitawa da masu takaitawa. To amma dai ko da za ka yi abin a taƙaice, za ka fahimci cewa duk inda ya kamata a taɓo an taɓo, duk inda ya kamata a yi magana akan shi an yi magana. Wa hadal kalam, wannan zancen da nake gaya maka, mujarrabun wa maqru'un wa mushahad, zance ne wanda an jarraba shi, abu ne wanda an jarraba, ɗalibai masu himma sun yi. Wa maqru'un, fa'idoji ne abeban karantawa, wa mushahad, kuma abeban gani tare da ganin fa'idarsu. Malam ya ce kazalik, kamar haka, iza sami ta fa'idatan kharijiyya, idan ka ji wata fa'ida waje daban, faharis ala an tudifaha lil kitab, yi ƙoƙari ka liƙa ta da wannan littafin. Mun fahimta? Shi yasa da yawa malamai wani sa'in zaka samu suna da idafat. Dan mutum ya ga wani abin da ya kamata a ce ya shiga cikin rubutun shi, to sai ya yi ƙoƙari ya shigar da shi. In an buga littafin da bugu na farko, yanzu lokacin da za a buga shi na biyu, sai malam ya ga akwai abubuwan da ya kamata a ce ya yi idafa su a ciki. Mun fahimta? Kuma sai ya ƙara don ƙara fito da ma'ana fili. Wa ma'a kathratul fawaid kharijiyya, tare da yawaita fa'idoji na waje da zaka samu, ya khruju laka kitabun akhar, to kuma sai wani littafi daban shi ma ya fito maka. Kullum sai ka samu iliminka na ƙara yawa, bincikenka na ƙara zurfi, kullum kana wayewa akan fannona mabambanta. Allah ya datar da mu. To wannan shine al'amari na biyar daga cikin al'amuran da ke taimakawa ɗalibin ilimi wajen yalwata ilimin shi tare da zurfafawa. Al'amru sadis, al'amari na shida, shine al'insat. Ɗalibin ilimi ya zama mutum ma'abucin kawaici, kar ya zama yawan surutu.
Musamman cikin abin da babu fa'ida. Mutum ya lizinci al'insat wa adamul shigal, kar ya zama mai shagaltuwa da abubuwan da ba su da alaka da ilimi. Zance in yayi yawa aibu ne. Mun fahimta? Shi yasa nake cewa idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu wa aikin bi humqil mar'i in kana mukthira. Idza tamma aqlul mar'i, idan hankalin mutum ya cika, ya san abin da yake, qalla kalamuhu, zancen shi zai zama ɗan kaɗan. Wa aikin bi humqil mar'i, ka sakankance tare da tabbatar da wautar mutum, in kana mukthira, in ya kasance mai yawan surutu ne. Kar ka zo ka zauna kowace majalisa aka je kai ne mai ba da labari. Abubuwan da bai kamata a ji a bakinka ba kuma ya zama ana ji a bakinka, wannan sai ya zama akwai tufka da warwara. A matsayinka na ɗalibin ilimi, kai ne in an zo majalisin Alƙur'ani ake jin tilawan Alƙur'ani a bakinka. In an je majalisin hadisi, kai ne ake jin hadisi a bakinka. In an je makarantar fiqihu ake jin mas'alolin fiqihu a wurinka. Kuma har yau in an je majalisar hira, a bakinka za a riƙa jin wasannin ƙwallo, a bakinka za a riƙa jin zantuttuka na duniya na babu gaira babu dalili. A'a, wannan ba daidai ba ne. Yura, abu ne da ake gani, fi hilaqil ilmi, a halakat na ilimi, wuraren zama na ilimi, anna ba'd talabatul ilimi, wani sashe daga cikin ɗaliban ilimi, yushgilu ba'dhum nafsahu, wani zai shagaltar da kanshi da wani abu daban wanda ba ilimin ba. Lokacin da ake zaune a majalisin karantarwa, wani zai shagaltu da wani abu daban wanda baya da alaka, musamman yanzu da wayoyi na hannu suka yi yawa. Wani ga malami na darasi, amma sai ka same shi ya ɗauki waya sun kuya kai, sai danne danne yake, sai danne danne yake yi. Duk bayanin da malam ke yi shi baya ji, balantana ya fahimta. Wannan ba sifa bace ta ɗalibta. Wa yushgilu ba'dhum ghayrahu, wani kuma zai zama mai iza'aji, bayan ya shagaltar da kansa sai ya shagaltar da wani. Ah, tunda yanzu ba abin da mun sha magana ba, hatta an sa kira a masallaci ai ɗaukan hankali yake yi. Wani zai bar wayar a kunne, in an bugo za ta yi ƙara, wannan kiran sai ya ɗauki hankali. Wani kuma zai batta a silent, za a kirawo zai gani, amma sai ya kara kunnen shi haka yana magana ƙasa-ƙasa. Wata hikima ta Allah, majalisin ilimi ya fi komai buƙatan kawaici da nutsuwa da yin shiru. Ko kana ƙarshen wuri mai nisa, in dai za ka yi magana da sauti ƙasa-ƙasa, wala sai ka shagaltar da wasu. Kai sau tari wani sa'in hatta mai karantarwar, sautin da baka tsammanin zai zo kunnen shi zai zo kunnen shi. Da haka idan kira ne na larura akwai bukatan sai ka tashi, to babu ko shakka sai ka tashi ka bar wannan wurin, amma kar ka ɗaga waya a masallaci. Wani kuma ba ruwan shi, zai buɗe sauti kamar saniya, ya kama maganan kai ka ce ba kowa a wurin, sai in kamar magana ce ina ruwanka. Wannan shi iya fahimta shi nan wurin. To dole sai mun kiyaye waɗanda za ka yi musu iza'aji, ba su za ka kalla ba, ka dubi abin da ya kawo ka kuma ya kawo su. Da kai da shi abin da ya kawo ku shine qala Allahu qala Rasul. Wa hadha yukhalifu samta, abin da zai shagaltar da mutum ko ya shagaltar da wani, wannan yukhalifu samta, ya saba wa kawaici, alladhi nuqila ilaina an salafina, wanda aka cirato daga magabatan mu zuwa gare mu, wanda ake karantar da mu sirorinsu, ake karantar da mu rayuwansu don mai koyi da su. Babu ko shakka rayuwansu haske ne ga ɗaliban ilimi tare da sharar hanya. Duk wanda ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin tasu, to babu ko shakka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. ذكر الذهبي في السير والتذكرة عن أحمد بن سنان. إمام الذهبي يا فدا للتافن السير والتذكرة دقى أحمد بن سنان أنه قال إيش كان عبد الرحمن بن مهدي، عبد الرحمن ابن مهدي يا كسنشي لا يتحدث في مجلسه، ba a yin hira a majalisin shi, a zo a zauna a majalisin karatu ana labari, a ba a yi. Wala yubra qalamun, ba a feke alƙalami, dan ba wurin feke alƙalami ba ne, ka shigo da alƙalamin ka a feke. Sannan wala yubtasimu ahad, ba ma dariya ba, mutum ya cika bakin shi da dariya na yi, Mulmushi ma wancan ya kalli wancan, wancan ya kalli wannan, ba yi, ba a yi a majalisin. Me ya sanya? Akwai ɗauka hankali, za a fuzgi tunanin wasu. Wala yaqumu ahadun qa'iman, sannan wani ba zai tashi tsaye ba haka nan kawai cikin abin da babu dalili. Zai zama ka anna ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunansu. Wannan kuma saboda cikan nutsuwa. Wani sa'in hatta gyaran zama idan ɗalibi zai yi bayan ya gaji, sai cikin hikima sannu a hankali zai samu ya gyara zaman shi, dan kada ya motsi da ƙarfi ya ɗauki hankalin wani. Auka annahum fi salati, ko kuma idan ka gansu ka ce suna cikin sallah. Wannan shine sifa ta ɗaliban ilimi wanda sun san abin da suke yi. Wa bi lafzin akhar, da wani lafazin daban wanda ba wannan ba, qala Ahmad bin Sinan. Ahmad ibn Sinan ya ce, kana la yutahaddathu fi majlis Abdurrahman, ba a yin hira zance a majalisi na Abdurrahman ba a yi. Wala yubra qalam, ba a feƙe alƙalami. Wala yabtasimu ahad, ba wanda ke mulmushi. Wala yaqumu ahadun qa'ima, ba wanda zai tashi tsaye. Ka anna ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kansu wanda suke jin tsoron idan sun yi motsi mai ƙarfi tsuntsun ya tashi. Au ka annahum fi salati, ko kuma idan ka gansu saboda nutsuwa da shiga taitayi ka ce suna cikin sallah. Fa idza ra'a ahadan minhum tabassam, idan ya ga wani ɗaya a cikin su yayi murmushi, au tahaddath, ko yayi magana, labisa na'alahu wa kharaj, sai sa takalmi ya fice, saboda yana ganin wasu na ƙoƙarin su ɗauki majalisin wasa. Mun fahimta? Wato a duniya kaf babu majalisi mafi daraja, majalisi mafi kima da albarka kamar majalisin da ake karantar da addinin musulunci, majalisin da ake karantar da alƙur'ani, ake karantar da hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama, majalisin da ake karantar da tauhidi. Babu majalis masu albarka kamar su. Mun fahimta? Don haka da masu karantarwa a wannan majalis da wanda ake karantarwa, kar su ɗauki zarafin wasa ne, don wurin baya ansar wasa. Akwai abin da ko da wasa za ka yi, wani ba zai fahimci wasa ne ba, zai ɗauki abin da gaske. Za ka samu akwai majalis na ilimi wanda wasanni da barkwanci sukan yawa a cikinsu. Irin wannan barkwancin na babu gaira babu dalili, babu abin da yake ƙarawa majalisin illa raguwar kima. Wurin da an san cewa ana da buƙatan a yi shiru a saurari saƙon da ake son a fahimta a wannan wurin, to sai aka kawo wasu maganganu a cikin shi masu kama da tatsuniya. Akwai abin da sai kasa gane menene hikimar kawo magana irin wannan. Don haka wuri ne wanda yake da tsada ƙwarai da gaske. Majalisi da ake karantarwa, mimbari da ake gabatar da huɗuba a juma'a, ba wuraren wasa ba ne, wurare ne na yi da gaske. Da haka duk abin da mutum zai faɗa a nan wurin, zai faɗe shi ne ala basira, ya san me yake faɗa. Allah ya datar da mu. Li'anna majalisal ilmi, saboda majalisin ilimi, ta huffuhu sakina, nutsuwa ce take rufe shi, wa tagshahur rahma, nutsuwa ce take kewaye shi, wa tagshahur rahma, sannan rahma ta zai ke mas. Wa hadha tashagul yushghilu tullab al-ilmi wal muallim. Abeban shagaltarwa irin wannan sukan shagaltar da ɗaliban ilimi a har ma da mai karantarwa. Kaga sai malam ya ce wa hadha yunafi haibata halqatil ilmi, wannan yana kore kwarjini na harkar ilimi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa majalisi na Imamu Ahmad ibn Hanbal majalisin lahira ne. Yace babu wani abu da zaka ji ko ka gani a majalisin wanda zaka ɗauka duniyanci ne. Duk abin da za a tattauna a kan shi akwai jijiyar da za ta haɗa wannan abin da tunatar da kai makomarka. Har wani ke cewa idan ka je wani sa'in za ka samu sama da ɗalibi 1000 a majalisin, wanda wasu suna imla'in abin da malam ke faɗa, yana faɗa yana musu shifta suna rubutawa. Ya ce wasu za ka samu sun sa malam ido, rayuwar shi kawai ake lura da ita. Duk da yawancin ɗaliban Ya ce wani sa'in inda makaho zai je zai yi tsammanin ban da shi malam ba kowa a wannan wurin, saboda nutsuwa da ake buƙatar majalisin ya kasance a kai. To amma wane ne ke tarbiyyantar majalisi akan irin wannan? Malami. In ya kasance malamin mai wasa ne, ɗaliban me za su yi? Za su bi salon shi. Domin da yawa ɗaliban ilimi ke tasirantuwa da usulubi irin na malaminsu. Wani sa'in za ka samu malami idan mai zafi ne, mai faɗa ne, daga cikin ɗaliban shi akwai wanda ke ganin za su ɗauki usulubi irin na malaminsu, da wurin da ya kamata a yi faɗa da inda bai kamata a yi faɗa ba zai yi ta yi. Wani sa'in in ɗabi'ar malami mai bi sannu a hankali ne, za ka samu a cikin ɗaliban akwai wanda ke son ya kwaikwayi usulubin malamin wajen karantarwa. Almuhim, duk abin da za a yi, a yi da gaske. Kar a shigo da wasa, domin shigo da wasa yana kore haiba ta harkar ilimi. Wuri ne da ake buƙatar duk wanda ya shigo ya san ina ya shigo. Amma dai malami alhakin tarbiyyantar wannan al'ummar da ke zaune a wannan wurin ya rataye akan wuyan shi. Allah ya datar da mu. Al'amru sabi'u, al'amari na bakwai, hudur ma yastati'u min halaqatil ilmi, wato halartar abin da ɗalibin ilimi ke da iko ya halarta na halakat na ilimi. Ana karantarwa a can lokaci kaza, malam waye na karantarwa a masallaci kaza lokaci kaza. To ɗalibi ya yi ƙoƙarin tsara lokutan shi, ya sama wa kanshi damar da zai halarci wasu daga cikin halakat, ko da ba zai iya halartar su dukansu ba, to lallai ya yi ƙoƙarin rakkaza wasu wanda yake ganin zai fa'idanta. Ya ta'allal ba'adun nas, wasu mutane na kafa dalili na ƙin halartar majalis na ilimi bi kathatil mashagil, ta hanyar yawan shagulgulla. Mutum wani sa'in zai duba zarufan shi sai ga cewa zarufan shi ba za su ba shi daman zuwa makaranta ba. Wata ba'ul masafat, wani kuma nisan tafiya zai ga tsakanin gidan shi da makarantar akwai nisa, shi ku ba abin hawa gare shi ba, da haka sai ya hutar da kanshi ba sai ya je ba. Menene hanzarin shi? Wurin yaman nisa. Amma fa lafiyar shi lau, da zai taka a kafa ya je ya dawo ba abin da zai faru. Wa da'fil himma, wani zaka samu raunin himma yake da akwai, himmar shi akwai rauni, baya da ƙarfi da zai iya yunkura ya tafi. Wa kullu hadha hasil, dukkan waɗannan abubuwa ne da ke faruwa tsakanin ɗaliban ilimi. Walakin hadha yazul, sai dai wannan yakan gushe ya kau, idza tadhawwaqa al-abdu ladhata ilmi, a lokacin da bawa ya ɗanɗani daɗin ilimi. Shi ilimi na da daɗi, amma ba wanda ya san daɗin sai wanda ya yi shi. Ba wani abin da za ka kwatanta wa mutum yau ka ce ai daɗin ilimi kamar daɗin abu kaza yake. Mun fahimta? Daɗin ilimi kamar daɗin abu kaza. Da mutum zai tambaye ka shin wai ilimi ya daɗin shi yake, sai ka ce je ka yi. Domin duk abin da za ka musalta mar shi ilimin ya ɗaran ma haka nan. Mun fahimta? Ilimin ya ɗaran ma haka nan. Na'am, sai malam ke cewa walakin hadha yazulu iza tazawwaqa al-abdu lazzatul ilmi wa sha'ura bi ni'matil fa'ida. A lokacin da a jika ya ji wato bi ni'matil fa'ida, ni'ima ta amfanin da yake samu, wal istizadati min ilmi, kuma lokacin da yake jin daɗin ƙaruwar ilimi, za a wayi gari yau ya san abin da ajiya bai sani ba, ya fahimci abin da ajiya bai fahimce shi ba, ya haddace abin da ajiya bai haddace ba. To irin waɗannan abubuwan su ne ke taruwa sai su haifarwa da mutum wani daɗi wanda ba mai jin daɗin in ba mai matafiya irin taka ba. Ɗaya daga cikin magabata, Allah ya masa rahama, sun yi tafiya tare da abokan karatun shi, an sha wahala, an sha wahala ƙwarai, wahala ta kai wani mataki, ta kai ga abincin da za a ci ma babu. Sun ji jikin wani ruwa sun zauna, abinci ya ƙare, sai ɗaya da ya kaɗa jikaki sai ya samu a kusa da wata gurasa busasshiya a shi, ta bushe ƙau, aka ɗauke ta aka tsoma ta a ruwa ta ɗan yi laushi haka, aka karya aka ba kowa ya sa bakin shi. Amma dai an ci gaba da bincike, ana ta karatu, ana karatu. To Allah ya musu muwafaka, sun gane wata mas'ala da ba su gane ta ba.
A nan ne ɗayan ya ɗaga sauti ya kabbara, Allahu akbar. Sai ke cewa ga jin daɗin da 'ya'yan sarakuna ko 'ya'yan masu kuɗi ba sa yin irin shi, shine jin daɗin gane karatu. Babu abin da ke da daɗi ga ɗalibin ilimi a ce wata mas'ala ta shige duhu, bai fahimce shi ba, bai fahimce ta ba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya mara muwafaƙa sai abin ya fito fili. Wannan abin akwai daɗi. Mun fahimta? Har wani lokaci nake faɗa cewa ka tambayi hafizai na Alƙur'ani, lokacin da mutum ya ja dare tun daga Fatiha har Nasi bai samu sansarafa ba, wani irin daɗi yake ji a wannan daren? Za ka samu kamar ya yi fiffike ya tashi saboda jin daɗi. Radda aka yi rashin sa'a tilawa ta samu matsala, aka ja ta ja ta rikita wannan daren, gari na wayewa ba sai ka tambaye mutum ba. Idan ka samu fuskan shi a turbune kamar an aiko mar yako, in dai gardi ne, to jiya tilawa bata ba da haɗin kai ba, ba raba ɗaya biyu a nan wurin. To haka mas'alan ilimi. Wani sa'in zaka mu'amalanci ɗalibin ilimin da wata mas'ala ta shige ma duhu bai gano ta ba, kai sai ka yi tsammanin kai ka bata masa rai. Shi ko baya da alaka da zarafinka, kawai akwai damuwa a ran shi, abin da yake son ya fahimta ya kasa fahimta. Amma da zaran ya fahimta kuma shi kenan sai ya dawo normal. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa laqad zakara ba'dhum, wani sashe daga cikin malamai ya faɗa, annal Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, kana yahduru fil yawmi 12 darasa. A wuni yakan halarci darasi ko halka ta ilimi ɗaiɗai har 12. Ko ina karantawa ake, abin da za a fahimta a fahimta, abin da za a haddace a haddace. Yakan halarci wurin darasi guda 12. Wa yaqulu an nafsihi, kuma yana faɗa shi a kankin kanshi cewa kuntu u'alliqu jami'a ma yata'allaqu biha min sharhi mushkilin wa wuduhi ibara wa dabt lughatin. Yace duk abin da na karanta nukan yi a ta'aliki a dukkan abin da yake da bukatan a yi masa ta'aliki. Idan zai yi sharhi ne akan wani abin da yake mushkil, ya shiga duhu, akwai bukatan a yi takaitaccen rubutu ko bayani akan shi dan ma'anan ya fito fili, ya ce zan yi. Wani sa'in ko kuma wuduhi ibara, ibaran ta fito fili ta hanyar yadda za a karanta a fahimta, zan yi. Wani sa'i ya dabaɗi na lugha. Sai ce wa barakallahu ta'ala fi waqti, sai Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a lokaci da Allah ya sanya albarka a lokaci da. Wato subhanallahi alazim, wallahi ta mu a wannan zamunan na baya, wani sa'in akwai abubuwan da in na zauna nake tunani nake mamaki. Lokacin da muke bibiyar makarantu wurin malamai muna karatu, sai nake ganin kamar lokacin ya fi yanzu albarka. Mun fahimta? Za mu yi sallan asubahi a gida, mu ɗauki kayan karatu mu tafi fegi wajen Malam Dabbasi, Allah ya ji shi. Mu yi karatu, ba wai karatu ɗan kaɗan ba, zan ga abin da za mu karanta amma har yanzu rana ba ta fito ba. Za mu yi karatu mai tsawo a wurin shi kafin ƙarfe 8 na safe. To wani sa'in haka in mun je wajen malam, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa, za mu zauna ƙarfe 9 na safe, amma za a yi karatu mai yawa kafin ɗaya ta yi. Za a karanta littafai, wannan ya karanta, wannan ya karanta. Idan mun dawo da la'asar, tsakanin la'asar zuwa magariba za a yi karatu mai yawa. Ka sami mutum kaza, wancan ya karanta nashi, wancan ya karanta nashi, wancan ya karanta nashi. Ni a mahangata sai nake ganin kamar wancan lokacin ya fi yalwa, wancan lokacin ya fi faɗi. Mun fahimta? Kamar ana tsuke lokacin yanzu. Ko da ke wani lokaci muna magana da wani ya ce wai a lokacin wancan bani da wasu shawagul ne a kaina, wai ina cikin halin yarinta ne, amma yanzu rikicin yara ya baibaye mutum. Almuhim, gaskiya dai wancan lokacin kamar ya ɗaran mu wannan albarka, ni a fahimta ta. Allah ya datar da mu. Fa idza barakallahu fil waqti, idan Allah ya yi albarka a cikin lokaci, ma'ana idan Allah ya sanya lokaci albarka, wa razaqaka Allahu al-himma wal azima, sai Allah madaukakin sarki ya arzuta ka da himma da kuma azima, mayar da hankali, hassalta khairan kathira, to babu ko shakka zaka tabbatar da alkhairi mai yawa.
Lakin sai dai shari'ata an ya'lama Allahu min qablika sidika, da sharɗi Allah ya san gaskiya a cikin zuciyarka. Kar ka bayyana akan harshen ka sabanin abin da ke cikin zuciyarka. Duk lokacin da ka ɓoye abu, Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Wani mawaƙi jahili ke cewa: fala taktumanna Allah ma fi nufusikum liyakhfa wa mahma yaktimi Allah ya'lami yu'akhkhar fayuda fi kitabin wa yuddakhar li yawmil hisabi aw yu'ajjal fayanqumi. Fala taktumanna Allah ma fi nufusikum, ba za ku ɓoye wa Allah abin da ke cikin zukatanku ba, liyakfa, kuma ka ɗauka in ka ɓoye abin zai ɓoyu kamar yadda kake ɓoye wa ɗan adam kuma abin ya ɓoyu. Wa mahma yaktim, duk lokacin da mutum ya yi ƙoƙarin ɓoyewa, Allahu ya alimi, Allah ya sani. To shine sai malam ke cewa lakin shari'ata, sai dai da sharɗi, an ya'lama Allahu min qalbika sidika, Allah madaukakin sarki ya san da gaske kake, ma'ana ka tsarkake niyya. Wa annaka la tastarkhis hilaqal ilmi, wato kar ka ɗauki zuwa hilak na ilimi abu ne wanda yake wata arha ce kawai, ka ɗauki abin kai masa riƙonsa kai na kashi, kamar abin da Hausawa ke faɗa. Wala ta tahawan fiha, sannan kada ka yi rauni a ciki, ma'ana ka zan mutum ma'abucin himma aliya, ka zan mutum ma'abucin azima. Wala tufrid, kar ka yi sakaci. Wala rubbama yati dahar, domin sau tari zamani zai zo, in talat bikal hayat, idan rayuwa ta yi tsawo da kai, tandam, za ka yi nadama, wa ta'addu asabi an nadam, ka kuma ciji yatsa ko yatsun nadama. Don mutum ya yi nadama sai ya ciji yatsa. Mun fahimta alaman nadama kenan. Wa qad dhakara ash-shaykh Ibn Jibrin rahimahullah, ash-shaykh Ibn Jibrin Allah ya masa rahama ya ambata, anna thullatan min talabati ilmi, wasu jama'a daga cikin ɗaliban ilimi, indama kanu fi zamanin talabi, lokacin da suka kasance a zamanin neman ilimi, kanu ya ta'assafun, sun kasance suna nuna damuwa, wa yandamun, suna nadama, ala mashayikh adrakuhum, a bisa wasu malaman da sun riske su, lakinnahum lam yahduru hilaqahum, sai dai ba su halarci wuraren darussansu ba. To lura da hakan sai damuwa ta bijiro wa mutum. Zai ga cewa ya rayu tare da malam wani, tare da malam wani, tare da malam wani, kuma sun karanta haƙiƙanin karantarwa, amma wani dalili ya hukunta bai yi karatu a wurin wannan malamin ba, kuma yanzu sun rasu. To in ya tuna irin wannan sai abin ya dame shi, ka bakin ciki, nuna alhini da damuwa. To kada mutum ya yarda ya nadama irin wannan. Duk lokacin da dama ta ba da a dama, haka Bahaushe yake faɗa, in ka samu fursa ko dama yi amfani da ita. Wata rana za a wayi gari kana ji kana kallo wannan damar babu ita. To kafin a kai wannan fagen, gara ka yi amfani ka ribanci abin da za ka ribanta. Allah rabautar da mu. Wa qad sabaqa, magana ya gabata, anna al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah, al-Khatib al-Baghdadi Allah ya masa rahama, bawwaba, ya kulla babi, bi qawlihi, faɗan shi cewa zikiru man rahala ila shaykhin, ambatan wanda ya tafi zuwa ga wani malami, yabtagi uluwa isnadihi, yana neman ɗaukakan sanadi, famata, sai malamin ya rasu, qabla zafri ɗalibi minhu bi bulugi muradihi, kafin ɗalibin ya rabauta da cikar burin shi. Ɗalibi zai samu labarin malami a wuri kaza ko a ƙasa kaza, ya yi tafiyayya don ya fa'idanta da ilimin wannan malamin, sai kaddara ta hukunta ya je iske malamin ya rasu bai same shi ba. Irin wannan na sa dama. To amma lal asab mu yanzu da yawa malaman a garin muske, malaman a garin muske. Yanzu ɗaliban da ke tafiyayya su je su ɗauki ilimi a wurin wasu malamai ba su da yawa, sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Galibi in kaga ɗalibi ya bar garinsu, jami'a ya tafi wani gari. Amma dai mutum ya naɗe kayan shi ce na tafi makarantar malam wani in je in yi karatun ilimi, ana samu har yanzu ƙwarai da gaske, amma dai sun yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Kuma na sha faɗawa abokan karatu, a karatu ake bari don a yi wani abu. Ba za ka ce ba a'a ba za ka yi karatu ba har sai in ka duba ka ga baka da wani aiki a gabanka.
In har tunaninka zai baka cewa sai ka samu dama ta babu wani abu a gabanka sannan ka yi karatu, to babu radda za ka yi. Walaqad an'ama Allahu alaina, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya mana ni'ima, bi wasa'ila kathira, hanyoyin karatu da yawa, li talabi, na neman ilimi, min kutubin, ga littafai nan wurin. Yanzu littafin da muke karantawa a gabanmu, kowa ya saye shi a bige, karantawa kawai yake. Yanzu da kai ne zaka sanya biro da takarda ka rubuta, kwano za ka yi? A dai wannan zamanin namu, zamanin ragwanci, ka ba wa mutum ka ce ya rubuta wannan littafin dan ya karanta, wani fa sai dai in ya rubuta zai karanta, to bara da zai karanta. To amma cikin nufin Allah za a fitar da shi a bige da kuma sufa mai kyau irin wannan, au ashrida, ko kuma kasussuna, za ka samu darussa na malamai. Walakinnaha la tuguni an huduril halqa, sai dai duk da hakan abin da za ka samu na rubuce-rubucen da malamai suka yi da abin da za ka samu na karance-karance wanda an yi tasjil ɗin shi, an taskace, an yi rikodin ɗin shi, wannan baya wadatarwa ka ce ba za ka je makaranta gaban malami ba. Dan wasu gaskiya sukan dogara da hakan, suna ganin wannan kaɗai ya ishe su wajen neman ilimi. Amma ba haka ba ne. Idh, domin ko anna al-ishtiraka fil halqati lahu ajrun, kai tarayya a halka ta ilimi, ku zauna ku gwamu tsakanin kai da ɗalibai a gurza a ji juna, wannan shi ma akwai lada. Mun fahimta? Ka zo ka san salon karatu, ladabin zama a makaranta, ladabin zama gaban malami, ladabin tambaya gaban malami, wannan mutum zai samu lada. Fa'iza hadarta fil halka, lokacin da ka zo wurin karatu, fa anta fi ibada, kana cikin ibada. Zamanka a halka ta ilimi, zamanka a majalisin ilimi ibada ne. Tusalli alaikal mala'ika, mala'iku suna yi maka salati. Idafatan ila anna tarkiza zihini, ɗoriya akan cewa tarkizi da za ka yi na hankali, ka karkato tunaninka, ya kunu fi huduril halakati ablag, zai zama lokacin da ka halarci majalisin ilimi ya fi kai matuƙa, mimma law samita fi sharidi, sama da a ce da a ƙasar za ka saurara. Wa anta ta'lam, alhali kai ka sani, annar ru'ya, ya zama kana kallon karatu a wurin malami ga ka gashi, ablak, ya fi kai matuƙa, wa auqa'u fi nafsi min as-sama'i, kuma wannan abin ya fi tasiri a rai sama da ji kadai. Yanzu ba ma gaban malami ba, wanda ga ka gashi, yana iya yiwa ka yi tambaya in baka fahimta ba. Wani sa'in ko darasi za ka kalla a talabijin na malami, kana kallon hoton shi, ka fi samun nutsuwa sama da a ce sauti kadai za ka saurara. Don wani sa'in malamin zai yi misali, sai ka je yana cewa yanzu kamar daga wuri kaza ko daga gaba kaza ko kaza ko kaza, kai ba ka gani, ji kake yi. To sai ka yi tunanin ina ma a ce bidiyon malamin ne gaban ka na kallo. To ina ga a ce malamin ga ka gashi, za dai ka fa'idanta da abubuwa da yawa, kuma za ka fi tattaro tunani. Domin lokacin da kake saurare a kaset, wani tunani ya iya zo ma, abin da zai hana ka bado tunaninka duka cewa za ka iya yin tariyar baya domin jin abin da baka ji ba. To sai malai yake cewa, a ƙala sha'ir, mawaƙi ke faɗa cewa: yabnal kirami ala tadnu fatubsiru ma qad haddasuka fama ra'in kaman sami'a. Yabnal kiram, ya kai ɗan masu girma, ɗan babban gida, ala tadnu, ba za ka matso ba, fatubsiru ma qad haddasuka, don ka ga abin da suke gaya maka. Me zai hana ka matso ka ga abin da suke gaya maka? Fama ra'in kaman sami'a, ai wanda ya ga abu da idon shi ba daidai yake da wanda ya ji ba. Mun fahimta? To shine suke cewa laysa al-khabaru kal mu'ayana, wato a Hausance ma ana cewa gani ya kurji, gani ya kurji. Wa khairun min qawli sha'ir, abin da yafi zama alkhairi sama da maganan mawaki shine qaul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fadar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da ya ce laysa al-khabaru kal mu'ayana, labari bai zama kamar gani ba.
Abinda za a baka labari da kuma abinda za ka gani da idan ka ba sa zama ɗaya. Fa hudurul halqa, halartar majalisin ilimi, wa muzahamatul ulama, da kuma tarayya da malamai, wa talabatul ilmi, ku yi tarayya da ɗaliban ilimi, na'am bir rakbi, ta hanyar haɗaka tsakanin kai da su, wal qurb min ahli ilmi, da kusantar ma'abuta ilimi, yaktalifu ikhtilafan azima, wannan yakan saba sabawa babba, an sama'i kalamin fil ashrida, sama da sauraron zance a cikin kaset, au ma shakalaha, ko abin da ya kama da wannan. Almuhim, kamar malam na son ya gaya mana cewa kada mu matas da himmominmu, kada mu zauna mu dankare a gida. Wai yanzu ɗauki wani takdirul fasid, ɗan ƙwallo ne wanda ya jarabtu da kallon ƙwallo, a ɗakin shi akwai talabijin, zai iya kamawa ya kalli abin da ake na bal, amma duk da hakan ya gwammace ya tafi gidan kallo ya biya kuɗi. Saboda me? Saboda can za a yi hayaniya, can zai faɗi magana mai zafi, a gaya mar magana mai zafi, can za a yi adawa, can za a yi abubuwa. Amma a nan a gidan shi fa shi kaɗai ne. Mun fahimta? Har idan ɗan ƙwallo na ganin cewa zai fi samun fa'ida in ya fita cikin abokan yi, kai ma yi ƙoƙari ka fita wajen abokan cikin abokan ɗalibai, ku zauna a halka ta ilimi gaban malami. Mun fahimta? A nan kuma za ka iya auna fahimta ma kai tsaye, za ka iya ganin wanda ya fahimta da wanda bai fahimta ba. Allah ya datar da mu. Al'amru thamin, al'amari na takwas, alhadaru mai ya'asi, wato shine tsawatarwa daga yanke ƙauna. Kan ɗalibin ilimi ya zama mai yanke ƙauna har kullum, ya zama mai sa rai tare da kyakkyawan zato ga Allah maɗaukacin sarki, to sai Allah maɗaukacin sarki ya rabotar da shi. Yan ina ganin za mu dakata, lura lokaci ya kawo kai. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda ma kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kalkasar da kafirci da kafirai. Abin da ba za mu iya ba Allah ya mana maganin shi. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rasu Allah ya musu gafara. Mu da muke da rai Allah ya ba mu cika da imani. Yan uwanmu da ba su da lafiya a gida ko a asibiti Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da lafiya Allah ya kara musu lafiya. Muna roƙonka ya Allah ka ɗaukaka addininmu na musulunci kamar yadda ka alƙawalta, ko da waɗanda ba sa so ba sa so. Masu yunƙurin cutar da addininmu na musulunci ko ina suke a faɗin duniya, muna roƙonka ya Allah ka yi mana maganin su ta hanyar da ka ta dace. Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai ka ba mu ikon bin shi, ka fahimtar da mu abin da yake kuskure ka ba mu ikon kauce mar. Muna roƙonka ya Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ka sa mu fi ƙarfin shaidani idan ajalin mu ya zo. Allah ka ba mu cika da imani. Muna roƙonka ya Allah abin da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya, ƙasa mai albarka, na daga fitintunu da kashe-kashen rayuka da cin zarafin al'umma da wulaƙanta dukiya, masu aiwatar da haka Allah ka san su, ka san manufofinsu, ka san su ke tare da su. Muna roƙonka ya Allah in masu shiryuwa ne Allah ka shirya su, idan ba masu shiryuwa ba ne muna roƙonka ya Allah ka yi mana maganin su ta hanya mafi dacewa. Sannan halin da ƙasar mu ke ciki na kuncin rayuwa da tsada kayan masarufi, wanda kullum akan wayi gari abin na ɗaukar sabon salo. In ka samu sassafci a can yau, gobe sai ka ji an ce can wurin ya ɗaga. Allah muna roƙonka Allah ka yi mana mafita. Allah ka kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu. Allah ka gafarta mana kusakuranmu. Allah ka tabbatar da mu akan addini. Muna roƙonka ya Allah kar ka sanya abin da ke faruwa na kuncin rayuwa da tsada kayan masarufi ya zama jarabawa a cikin imaninmu. Allah ka ba mu sabati, ka tsare mu da abin da kake tsare bayanka na gari da shi. Muna roƙonka ya Allah yanda ka halicce mu musulmi muke rayuwa musulmi, muna roƙonka ya Allah idan ajalin mu ya zo Allah ka anshi rayukanmu muna musulmi. Yan uwa, kamar abin da na faɗa makon da ya wuce, kada mu manta da ɗan uwanmu Malam Isa B Hassan wanda yake fama da jiya. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya. Abin da ya fama da shi na rashin lafiyan Allah ka sanya ya zama kafara gare shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.